Minti 1.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na farko muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala, mu'assis na wannan ƙungiya a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da malaminsa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ta'ala ka ji kansu da rahama. Khalifan malam na farko shine a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da mataimakansa tun daga mataki na ƙasa har zuwa rassa, Allah ta'ala ka yi musu gudunmuwa. Saboda haka ya 'yan uwa musulmai, da yake kamar yadda aka ambata ana yin abin ne a dugurguje. Wannan babban malami namu shine Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya saka masa da alkhairi. Gaskiya duk abin da ya kamata a faɗa a tarihin Imamu Malik, gaskiya ya ambaci abubuwa waɗanda suke masu muhimmanci. A daga cikin abubuwa waɗanda malam ya ambata cikin masadir na at-tashri'ul Islami a mazhaban Malikiya, malam ya kawo guda 12, wanda yake lokaci na abbai basuwa ba, na san in ga lokaci malam zai bi su daki-daki ya yi bayani a kansu. To dama inda muke shan wahala da matsala ga wasu ɗaliban ilimi, suna buɗe bakuna suna cewa Imamu Malik yana saba ma hadithai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan tarihi da malam ya ba ba haka ba ne. Ka ɗauko Muwatsa ta Imamu Malik tun daga kitab na farko, kitabu wuqutus sala, haka kai babenta na ƙarshe, babu asma'in nabi sallallahu alaihi wasallam. Duk babi wanda Imamu Malik zai gina akan wata matsala ta addini, sai ya kawo hadithai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa'an ne ya kawo maganganun sahabbai, sa'an ne ya kawo maganganun tabi'ai, sa'an ne ya ce ƙala Malikun, Imamu Malik ya ce. Kuma ba fita ne zai yi ƙarƙashin hadithai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba, zai dai fidda fahimtarsa tsakanin magana Annabi da ta sahabbai da ta tabi'ai. In ka bi Muwatsa za ka ga wannan. Abu na biyu, malam ya ambaci daga cikin masadir na Imamu Malik akwai alkitab, shine Alƙur'ani, da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To inda ake shan wahala ga wasu ɗaliban ilimi, akwai bambanci tsakanin annasu da zahirun nas. Idan aka ce annasu wajen malaman usul fiqh, musamman na Malikiya, shine ma la yahtamilu illa ma'anan wahidan, matsala wadda ba ta ɗaukar hukunci sai ma'ana guda, shine nassi. To wanda ke cewa Imamu Malik yana saba ma hadisi, ka tambayi ina na Imamu Malik ya saba ma nassi na Alkur'ani ko na hadisi. Dama inda matsalar take wajen zahirun nas. Idan aka ce zahirun nas, a mazhaban Malikiya suke cewa ma yahtamilu ma'ana yaini au aksar min zalik, duk abin da zai ɗauki ma'ana biyu ko ma'ana uku ko sama ga haka, to shine ake ce da shi zahirun nas. To shi gudan ya gani bai ga ɗayan ba, to sai ya ce an saba ma hadisi. Misali, wanda ya zahari ga matarsa, abubuwan da Allah ya ambata a ƙarshe in bai samu ba, aka ce fa it'amu 60 miskina, ya ciyar da miskini 60. To wannan kalmar ta miskin tana ɗaukar ma'ana biyu: tana ɗaukar ciyar da mutum 60, kuma tana ɗaukar almuddu, tana ɗaukar mudun nabi. Ina fata an gane. Wannan kalmar ta miskin tana ɗauka a ciyar da miskini 60, kuma tana iya ɗaukar mi? Tana iya ɗaukar almuddu. To kaga wanga shi aka ce ma zahirun nas, zai ɗauki ma'ana guda biyu. Ma'anar wadda ta hirin jaye sai a ce qaulur raji, Wadda an karin ja sai a ce qaulun marjuh. To mafi yawan wahalar da muka sha ga ɗaliban ilimi irina a yau, to ire-iren waɗanga matsaloli na biyan mazhaba. Ba Imamu Malik muke bi shakasiyarsa ba, fahimtar Imamu Malik ƙarƙashin ayoyin Alƙur'ani da hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shekul Islam Ibn Taimiyya, in ka samu littafinsa Majmu'ul Fatawa, mujalladinsa na 20, da ya zo yana magana akan mazhaban Malikiya, yake cewa man tadabbara usulul Islam wa qawaid shari'a, ya ce wajada usul Malikin wa ahlil Madina asahil usul wal qawaid. Ibn Taymiyya ya ce in ka hada mazhabobin duka, ya ce to mazhabar Imamu Malik ta fi kowane inganci a duniya. Mujaddadi Sheikh Usman Dan Fodiyo, Allah ta'ala ka ji kansa da rahama, ba Maliki ne. Abdullahi bin Fodiyo, duk yadda kai zanzana ilimi a yau, wallahi ba ka yi karatun Malam Abdullahi ba, dan ya rubuta littafi a halin yanzu sama ga littafi 200 da wani abu waɗanda sun ka shigo ga hannu. To ɗan uwansa Sheikh Usman Dan Fodiyo, a cikin littafinsa Tawfiqul Muslimina ala Hukmi Mazahibil Mujtahidina, da ya zo yana magana akan mazhabobin ga na malaman fiqh, ya ce anna ulama al-muslimina radiyallahu anhum ajma'ina ajma'u ala anna man qallada madhhaban min tilka al-madhahib laqiya Allah saliman wa yusiluhu dhalika al-mazhabu ila al-janna. To saboda haka abin da yasa kun ga muna dora fatoyin mu kamar yadda malam ke ba mu umarni idan muka je wajen tafsiri a ce mu yi fatawa ga mazhaban Malikiya. Duniya ta tabbatar mazhabin Imam Malik shi ya kusa ga Alƙur'ani da fahimta ta hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allah ya saka da alheri. Mai ta'aliki na gaba, Malam Talha Abubakar Kantana. Bismillah.
To alhamdulillah, Malam Allah ya saka da alheri, shugaban majalisar malamai ta ƙasa, da kai mana wannan zaɓi, ka ba mu wannan jajirtaccen malami mai bincike kuma wanda yake ba da karatu da haƙƙinsa gwargwadon hali, Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, sanannen malami a wannan ƙasa ta Najeriya da ma ƙasashen duniya baki ɗaya. Malam, Allah ya saka da alheri da wannan zaɓi. Sheikh Daurawa, muna maka godiya kuma muna maka addu'an alheri, don gaskiya fi sabilillahi ka fito mana da abubuwa masu matuƙar muhimmanci. Allah ya sa sakamako aljanna. To ni ta'aliki na zan ɗora ne akan wanda ɗan uwana ya sauka a kai yanzu, Sheikh Abdulrahman, Sheikh Abdulsalam Jega, ya yi magana akan nassan da zahir. Wato yana magana akan yadda Imamu Malik yake kulawa da hukunci da yake nassan, domin kasan mutane ba su san da yawa masu sukan mazhaban Malikiya ba sa fahimtar ma'anan nassan. Bari ba mu misalin hadisi guda ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kana sallah, in wani ya zo zai wuce a gabanka, ka tunkuɗe shi, haka ne? Idan ka tunkuɗe shi, idan ya kifa, me ya ce ka yi? Aka ce faktulhu. To shin wannan kalmar faktulhu nassan ne ko zahir? Idan ka ce nassan, to kenan Annabi ya baka umarni ka daina sallah ka kama yaki. To in ba wawa ba, waye zai fahimci Annabi haka yake nufi? Kuma gashi ya ce sibabul muslimu fusuqun wa qitaluhu me? To yanzu aka ce wannan nassin, in ka ɗauki hadisin nan nassan ne, to in za ka bi umarnin Annabi kenan, in mutum ya zo zai wuce a gabanka kana sallah, in ka tunkuɗe shi yaki, me za ka yi? To ina sallar ka kuma? To ina kake da wancan hadisin? To kaga abin da ake nufi da wannan kalmar faktulhu a nan zahir ne, ba nassan ba ne. To mazhaban Malikiya da sauran malamai suna kulawa da wannan. Na biyu, kamar yadda Malam Abdulsalam ya yi magana a kan Ibn Taimiyya, Karin magana da Ibn Taymiyya a wannan babin da kake magana, da yake faɗin ingancin mazhaban Malikiya, ya ce shi ya sa Imamul Buhari mai Sahihul Buhari, idan zai kawo hadisai a kowane babi a cikin Sahihul Buhari, duk babi, matuƙar akwai hadisin da aka samo daga Imamu Maliku zuwa ga manzon Allah, to Imamul Buhari bai taba ɗora hadisin wani malami akan na Imamu Maliku ba. Ku je ku duba Buharin kuma haka za ku samu. Amma da na faɗi wannan, wani da ya zo zai mun raddi sai ya ce karya ne, ga hadisi nan da ruwayan Maliku, amma Imamul Buhari ba na Maliku ya kawo da farko ba. Sai na ce a ce masa ya karanta hadisin. Da ya karanta hadisin sai aka ga hadisin maukufi ne akan sahabi, bai kai ga annabi ba. Na ce masa to kaga hadisin Maliku da ya zo a nan a kasa, don hadisin bai danganta shi ga annabi ba, shi ya sa Buhari bai kawo shi na farko ba. Amma in dai hadisi ne wanda ya tashi har zuwa ga manzon Allah kuma ruwayan Imamu Maliku, to wallahi Buhari baya ɗora hadisin kowa akan wannan a cikin Sahihul Buhari. To a sai mai zagin Imamu Maliku ya yi riko da Buhari, yana nuna maka shi jahilin Buharin ne. Imamu Maliku ne aka tambaye shi, mutumin da ya yi alwala ya shafi azzakarinsa, ya za a ya ce alwalarsa ta kare? Sai wani ya zo ya ce don me? Ai an tambayi annabi mutum rajulun tawadda'a summa masaha zakarahu, mutum ne alwala ya shafi azzakarinsa. Sai annabi ya ce hal hiya illa bud'atun min, ai azzakari yankin jikinka ne, ba komai. Sai aka ce don haka mun bar wa Maliku hadisinsa. Ce ba su gane ba ne, Imam Maliku ya bibiyi hanya kafin ya tabbatar. Farko hadisin da ya ce in ka yi alwala ka shafi azzakari, hadisin Ɗalkub ne Ali ne. Hadisin kuma da ya ce idan ka yi alwala ka shafi azzakari alwalarka ta kare sai ka sake, hadisin Abu Huraira ne. To Maliku da yake malami ne, da ya ga waɗannan hadisai guda biyu sai ya bi matakai guda uku. Dama idan nassi ya yi mu'arada, matakai uku ake bi a tabbatar da wanda za a tabbatar. Mataki na farko, ka kalle su duka biyu, zai iya yiwuwa duka biyu ka sa su a aiki, wani bai warware wani ba. Da Imamu Maliku ya duba sai ya ga ba dama ka ce in ka shafi azzakari alwalarka ta kare, kuma ka sake ce in ka shafi azzakari alwalarka ba ta kare ba, don haka ba za su haɗu ba. Kaga aljam'u kenan la yumkinu. Sai ya ce to yanzu me abun yi? Sai ya ce to sai mu zo ga tarjihi, akwai wanda yake shi ya fi inganci daga wanda bai fi inganci ba a ciki. Sai aka duba a fahimtar Imamu Maliku duka hadisan biyu, da na Ɗalkub na Ali da na Abu Huraira, duka sun inganta. To ya za a yi? Ya ce sai mataki na uku. Mataki na uku shine marifatu tarikh lita'alama sabiq min al-mutaakhir, ka san wanne ya rigayi wani. Sai ya binciko tarihin Ɗalku bin Ali. A sai ya zo ya tambayi annabi wannan tambayan ne tun annabi masallacinsa na Madina ba a ma yi ginin kasa ba, an rufe ne da ciyawa. Kuma annabi ya rufe masallacinsa na Madina da ciyawa ne wata 7, daga nan kuma sai ya yi gini bayan ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. To kaga kenan wannan fatawar tun annabi bai kai wata 7 a Madina ba ya ba da fatawan cewa in ka shafi azzakarinka alwalarka ba ta karye ba, wanda Ɗalku bin Ali ya kawo. Sai aka ce to shi ko Abu Huraira fa? Aka ce ai shi bai musulunta ba ma sai bayan annabi ya yi shekara 7 a Madina ya zo ya karatu a gabansa. To don haka da hadisin Abu Huraira da na Ɗalku bin Ali, wanne ne ya zo da farko? Kaga hadisin Ɗalku bin Ali shi ya zo da farko, wanda annabi ya ce in ka shafi azzakari alwalarka tana nan. Shi kuma hadisin Abu Huraira ne ya zo daga baya. Sai Imam Malik ya ce to anan sai mu koma babin nasiku wal mansukh, wanne ya shafe wani? Hadisin Abu Huraira da ya ce in ka shafi azzakari alwalarka ta karye, ita ta shafe hadisin Ɗalku bin Ali. To yanzu idan ka ɗauko Izziya sai an baka wannan tarihin, shi malamin naka yana da wannan binciken. Saboda haka za ku halaka in aka raba ku da fikihu. Na uku, wani abu ne ya faru mai sauƙi. Wani mutum ya zo yana cewa ana cewa ba a nafila bayan sallah asubahi.
A gaba na yake wannan challenge a Lagos lokacin da muka haɗu. Ce to me yasa za su riƙa kama da irin wannan, ga nasin hadisi? Sai na ce me ya nasin hadisin? Sai ya ce mutum ne ya tashi bayan an yi sallah asuba sai ya yi nafila. Da ya nafila sai annabi ya ce masa wace sallah ce wannan? Sai ya ce ai ban yi kaza ba ne shi yasa na tashi na yi. To ka hadisi nan. Na ce ah to ai ba annabi ya karantar da wannan sallan ba. Ya ce kamar ya? Na ce da shi ya karantar da shi sallar ya tambaye shi me kake yi? Ai da bai tambaye shi ba ko? Sai na ce to amma ya karantar da mu hadisi ba a sallah bayan asubahi sai me? Sai rana ta fito. To wancan ya karantar ba wannan ba. Kai ina da maganganu da yawa amma tunda an dakatar da ni, assalamu alaikum.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Zan gayyaci mai ta'aliki na gaba, Sheikh Abdulrahman Isa Jega. Tafaddal mashkuran mubarak.
Shine ba Allah ya ce shine ba Allah ya ce ya hana mataimakin sa ba. Ya ce kawai mataimakin sa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna roƙon Allah ya ji kan mu'assisin wannan ƙungiya a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya rahimahullah. Muna roƙon Allah shi wa malam jagora, shugaban majalisar malamai ta ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Hajingir da shi da mataimakansa gaba ɗaya. Babu shakka akar makallahu an yi nasara kuma haƙa ta cimma ruwa. Malam Aminu Daurawa da ya gabatar da wannan takarda, babu shakka ya yi bahasi, ya yi bincike, kuma duk abin da a ƙoƙari wanda ya cancanta a bayar ya bayar. Malam Aminu, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya samu hira waɗannan ayyuka gidan aljanna. Babu shakka da irin waɗannan bayanai to mutane suna kama hanya. Ina son yi magana akan abubuwa guda uku cikin wannan takarda da Malam Aminu ya gabatar, kuma abubuwan da ya faɗa muna mu ƙaru da su, mu gamsu. Kun ga daga cikin masadir akwai al'urfu al'ada. To ai mutum zai yi mamaki, wannan ƙungiya tamu ƙungiya ce ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ƙungiya mai gudanar da gudda biɗa ta tsaye da sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mu'assisi na wannan ƙungiya bai kafa ta akan jahilci ba, ya kafa ta akan ilimi. Malaminsa da ya karantar da shi ya karantar da shi sunna, almajiransa magabatan mu irin su a Sheikh Muhammad Sani Hajingir da mu ɗaliban ilimi ya karantar da mu sunna kuma mun horu da ita. Cikin masadir an ce ga al'urhu al'ada. To kada mutum shi mamaki, urfi abinda ake ce mashi al'amarin mutane, al'ada su sun ka saba da ita mai kyau, wadda ke kira zuwa ga a gano matsayinsu da matsayin addininsu da kuma kyautatuwarsu. Ada kuma al'ada mummuna.
Misali, malam nan ya yi magana akan littafan da ake kakkarantawa a masabin Malikiya. Duk alƙalin da aka sa ƙasan nan Najeriya dole na shi hukunci da masabin Malikiya. To a nan bari mu ga urfi sannan mu ga ada. Idan mutane suka zo gari ba nasu ba, suna akan tafiya, sai ga rigima ta kable tsakanin wani da wani, suka yi fada ko wani abu na jayayya wanda zai kai su kotu ya samu, sai gashi an garzaya an tafi kotu. A ƙa'ida a masaban Malikiya, dole wanda zai ba da shaida sai an yi taskiyarsa adili, sai an sa adilai guda biyu sun taskiyarsa, sannan ya zama adili ya ba da shaida. To sai ga wanga matafina, ga rigima ta game, gashi an tafi kotu babu shaida. To nan abinda zai amfani urfi da ada. Wannan da ya zo ya ƙara gun alƙali, sai gashi ya zo da rigarsa da jamfarsa da wandonsa da rawaninsa da alkyabbarsa da ƙirgi ne laƙe daga hokka. Ya zo ba da shi ya yi ƙara gun alƙali ga abin da wanga ya mai. To lokacin da aka tashi a yi hukunci, an nemi ya kawo shaida, bai da shaida, amma simatul khairi ta bayyana gare shi cewa shi malami na ko ɗalibin ilimi na. Wa man alaihi wasmu khairi qad zahar zukiya illa fi da durati sahar. Don haka ko da wagga alama in nan yake gida sai ai taskiya ta. Amma yanzu tun da matafi na, to za a karɓi magana ta, za a yi hukunci akan gani ne da wasu muhaire. Shi zai ba da shaida ko shi ya kawo shari'a? To sai gawar shi kuma an kira shi ya ba da shaida, amma ba wanda san shi. Amma da ya zo sai ya tsallako matakalar kotu ya faɗo. Ko da alƙali ya dube, sai an haka idanu na jawur, kai ne babu hulla, kuma sura ta bica bica, ƙafafu ne babu alama alwala, wando ne ya kece tun daga ƙafa har zuwa ga duduge, har zuwa gwiwa. Ya ce an ce ana biɗan mu gamu. Wannan shi ma za a ɗauke shi wadda an haganai. Wa man bi aksi halihi fala ginan an yuzaki wallazi qad alana bi halati jurhi wala tuqabbalu lahu shahadatu wala yu'addilu. Saboda haka ashe kenan al'urhu wal ada da aka kawo a masabin Malikiya wajen kotu, sai a bi shi kuma a hukunta ka, ko ka ce baka yarda da hukumar Malikiya ba, ƙarya haka. Sai na biyu, malam ya magana akan jin tsoron Allah. Imamu Malik bai karɓa fatawa, duk fatawa da aka kawo wadda bai sai ya ce la'adari, la'adari, la'adari. Ta ai Imamu ya sanar da mu cewa duk wanda ke niyyar shi karɓa fatawan mutane, to shi gitta kai ne tsakanin aljanna da wuta. In ya yi daidai, aljanna; in ya yi kuskure, wuta. Don haka ashe kenan mai fatawa kada ya ga awa ya sha banza.
Allah ya saka da alheri.
Wallahi abinda mutum bai sani ba kashe halai.
To ai saura biyu.
Fi darsin qadimin insha Allah.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Yanzu zan gayyaci ainihin uban tafiya uban gayya ya zo ya gabatar mana da ta'aliki. Allah ya karɓa ya saka da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atal muslimin. To ni jawabi na dai ina karewa Allah Tabaraka wa ta'ala yabo ne da godiya, alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Gaskiya wannan taro na ƙara wa juna sani da Allah ya taimake mu, ƙungiyar Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna, cikin tsare-tsarenta take tattaro maluma da za su je su karantar a duk lokacin da Ramadana ya doso. To gaskiya ta ba da abin da ake buƙata musamman a wannan shekarar da waɗanda suka gabata, amma ta banan kuma ta cika kusan sama da waɗancan, kuma an gayyato malama wanda da ji ka san sun yi aiki ta matakai bayan matakai na neman ilimi har Allah ya kawo su wannan manzila, wato masaukin makaminsu. To daidai wannan lokacin ina yabawa Sheikh Aminu Daurawa, malami ne na Allah ya sani na, kuma mai ƙwazo ne, kuma ba mai fargaba ba ne, kuma ba mai kwaɗayi ba ne. Domin wanda ya faɗi abin iya abin da ya sani ai ya iya nasa. To malaman tafsiri mun ji jawaban malama da aka yi ta mana, daga ciki an gaya mana mahimmancin kamun kai da tausayawa waɗanda za a kai mu wajensu, da kuma tsantseni. To da kuma idan ka yadda a tafiyan nan ta ɗaga addini da gaske mutum yake yi, to lallai ya yi himmar ta sanadinsa addini ya ci gaba. Kada mu mayar da mumbarin wa'azi gurin tallan karan kanmu ko gurin farauta ta me za a samu. Kamar yadda wancan malami yake cewa, wasayyartu wa'aziya hubulatan uzigul qanisa biha wal qanisa. Akwai ranar da aka gayyaci Malaminu Daurawa a jihar Nasarawa, wani basarake ya musulunta ba da daɗewa ba, ya je wajen ƙarfafa karantar da addini a gurin. To da ya karantar, sai ga wannan mai musulunta basarake yana so ya ga an samu masallaci inda za a tattaro al'ummar musulmi don tabbatar da wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi Wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina, har zuwa ƙarshe abu. To sai Malam Aminu Daurawa ya tsayuwar mai daka, ya ja hankalin masu saurarensa a gurin, sai da aka tara miliyan 70 don ginin masallacin. To kaga ba ce ya dawo da miliyan 10 gida ba, sai aka ce don ginin masallacin. To kaga cikin damuwarsa akwai ɗaga addini, wanda cikin kyakkyawan fata da zaton alheri ne ta kiran wayannan manyan malama namu su zo su ba da gudunmawa. Akwai wato sakatare na Malam Muhammad Madu Mustapha ya zama shugaban takardar. To sai wani aiki ya ɗauke shi, ya ba da uzuri karɓaɓɓe. To shi kuma a taronmu na Izala kukun sani, ya ce akwai wata illa da take damun sashin maluma. Idan mutum ya samu ikon shiga gidan gwamnati ko gurin wa'yansu attajirai, to shi fa a nan kuma ba maganar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ko musulunci, wanda Izalar take yaƙin kar a shigar mara da abin da ba shi kenan ba. Sai ya cire wa'annan, tunda ya samu zuwa gaban babba, ya ce bana zai caɓa. Ya ce wannan yana damunmu da yawa, wanda aka ce ku je guri kaza, da zarar sun ga ko gwamna ko wani attajiri ya zo, ƙoƙari ake ai hoto da shi, a ce ina lambar waya, ranka ya daɗe, lambar waya kaza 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 kaza, domin kar ya manta shi. Alhali abin da za a yi kuwa ya kai gaci shine sai ya zamanto khalisan liwajhillahi tabaraka wa ta'ala. To sai Madu Mustapha ya ce mu daina haka. Ko akwai wanda ya tuna? Ko akwai wanda ya tuna? To ga wani ya je, shi da ya je bai ta kansan ba, ya zo sabon musulunta, sanadin wa'azinsa aka tara wa musulunci miliyan 70 a minti kaɗan. Limithli hadha falyamal lil amilun. Daga ƙarshe, kun ga duk inda karatu ya kai da faɗi, yadda hadda ta kai da zama, mutum ya zauna gaban alaramomi ya sha fari, inda a Islam ne, to sai dai in an ɗora duk waɗannan ayyuka akan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan zai shigo Islam ɗin, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Tauhidi ya zauna, babu shirka. An yi taro a Kafancan lokacin Izala tana shekarunta na ƙuruciyar, auna ta da lokacin kafawa kenan. Da aka zo sai a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya ya tashi ya ce, to jama'a, mu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, gimshiƙin aikinmu na kan gaba tauhidi, sai da shi sallah za ta tsayu, sai da tauhidi sallah za ta amfana, haka zakka, haka aikin hajji, haka azumi, haka kowane irin abu na addinin musulunci. Ya ce to kar mu yi wasa da karantar da tauhidi, don annabawan Allah gabaki ɗaya abinda suka zo suka karantar ba inda aka samu saɓani a tauhidi. Ba wani annabi mai ra'ayin Shi'a Amma dole sai ta sunnar wanda Allah ya aiko shi da addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. To duk yadda za ka yi karatu, da inda duk za ka shiga za ka fita, to kada shirka ta ratsa. In ta ratsa, to ta gina ba ta shiga ba kenan. Ya zaɓin da ya sa ne ta jajirta ku je ku nemo shi, ai ba wannan karan ba ne muka fara. Haka ne? Kuna tsammanin da ya taɓa, Allah kiyaye, gargara ya auna Alƙur'ani da garwar ruwa don ya nakasa Alƙur'ani, kana jin zai zo wannan taron? Za mu yadda? Amma da yake mu nasa ne, shi namu ne a addini da aƙida da bin sunna iya ƙarfinmu. Na nemo shi ko ban nemo shi ba? Ya gamsar ko bai gamsar ba? Kuma al'ibaratu tukfil aqila, ko ya kira masu zarzarzar ko ya shiru, yadda ya fitar da wayannan abubuwa da yadda wayannan malaman suka zo suka yi mana abin nan, to wayansu irin 'yan zage-zagen kus ba za ku ƙara ji ba, don an ɗaga su a duniya an nuna in har suna da wani abu, ƙul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Haka ne? To haka ake son malami ya zamanto. Don Allah za mu yi abu hadda mu almajiran da ku malama kusa ko nesa, ba maganin mai za mu samu na kuɗi ba. Kuma karka ce za ka zo ka burge mutane ka ce ka san shiga da fita ta nahawu da kaza ta kaza. A Sheikh Alhaji Abubakar Muhammadu Gumi, malamin malaminmu, ya rubuta Al'aqida as-Sahiha bi Muwafaqati Shari'a. Sai abin ya ɓata wa 'yan a rai, sai suka zo suka samu wani wanda ya san magana wasali, sarfu, kaza. Ya ka ce to kaga littafinsa ga wani gurin gyara a sarfu ya taɓa nan, a wasali ya yi ɗan kuskure nan, ya yi kaza kaza. Sai ya zo ya ce yana da gyara a Aƙidatu Sahiha bi Muwafaqatin Shari'a. Sai aka ce malam ga wani ya zo ya ce to waye shi? Aka ce ai wane ne. Ya ce ho, ɗalibi na wane? Aka ce eh. Sai ce to wai me ya ce? A ce wai akwai wani gurin da yake wasali gurin, wai ka taba wani gurin bai daidai ba. Sai ce to in kun je ku gaya masa ni ban zo koyar da nahawu ko sarfu ba, ni aƙidar musulunci, ai nan ne zai nuna min inda na faɗi ba daidai ba. Dai yadda mutum ya kai karatu, ya ce shi da shi da kansa, ‘yan uwansa da ‘ya'yansa duk mahaddata ne. Da aka ba shi fili sai ce yana da abin da ya fi Alƙur'ani. To ina hadda? Me kasara shi? Ba aƙida. Kuma abu na biyu, wannan taron nan kuna jin duk wanda yake jin zafin musulunci yana jin daɗinsa. A cikin ayoyin Alƙur'ani ai dukanmu mun san cewa malama sun karantar da mu akwai inda Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. To ni idan aka samu malama 1000, kowa ya tsuguna yana harbin wancan, aka ce ku zo mu haɗu ga wa atasimu, suka ce a wa atasimun gu kaza ya dame su, gu kaza ya dame su, sai dai kowa ya tsuguna a wannan, kowa ya tsuguna a wannan. Aka ce wa ya ce in aljihunsa da kuɗi. To wannan abu ya ba da mutane da yawa. Akwai mutanen da sun yi karatu a Madina, wasu sun yi a Malaysia, wasu sun yi a London, wasu sun yi a Bayero, wasu sun yi a kaza. Da an ɗauko certificate an ce kai ne professor wa ne ko kaza, to shi da baiwa musulmi haɗin kai, to an gama. To shi babban malamin nan namu da ya zo ya karatu sunansa professor wa ma kuke ce da shi? Professor wa? Ku ga mana professor wa? To yanzu wannan karatun da ya yi In na dinga ɗaga maka jago-jagon profesan da ba zai rabi ba, guda nawa zan samu? Ashe wannan duk takardu ɗin, ranar fa da aka zo aka ce to zo mu yi zube ban ƙwaryata, to mai gudu fa zai gudu. In ka manta ko ina, tuna Bauchi. To daga ƙarshe, wato wannan magana tana da gayar mahimmanci. Yaya za a yi malamai, profesa, dokta, wani ba dama su haɗu, ba dama su haɗu? Ina ilimin nan? Ba ku san wa atasimu bi hablillahi jami'an ba ne? Ba ku san kalmar shahada ta haɗe musulmi ba ne? Ba ku san dole kowa ya bar abin da yake na tunaninsa a dawo mai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, yaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi fasara ba ne? A ce musulmi duk sun tarwatse, har kafiri ma da ba musulman ba ya ga bura ya zo ya ce kuje kuce da musulmi da kafiri ɗaya ne, duniya ta ci gaba, an waye. To ga Malam Aminu Daurawa, in ji shi a yanzu, da suka je wani masallaci da aka samu sharrin Iblis da ƙiƙe juna a wani tsakani, Kiristoci nan da Allah ya saukar da Fatiha, wanda su suna ƙaddara kansu a Nasarawa amma ba su ba ne. To ya ce musu adallin, batattu, ba su da karatu. Suka je suka daddaki mutane sanadin sun yi sako-sako da iliminsu na addini, sun yi sako-sako da haɗin kansu. Jaraba ta faɗa wa duniya, aka kore su, aka mayar da masallaci coci. To da suka ga su Malam Aminu Daura da suka ce amma ku musulmi ne, ku musulmi ne. To da shiga suka yi irin waccan da ba a tambaye su ba. Wa sallallahu alaihi wasallam.